Amanar so, amanar so.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Alhaji Yaya. Na yi ne.
Lafiya lau. Laure.
Na'am.
Ah, Laure, na zo wurinki ne ina so zan miki wata nasiha kuma in ɗan ja kunnenki game da abubuwan da suke faruwa a gidan nan. Ah, Laure, ina so ki tuna matsayi irin na iyaye. Na tabbata kin je makaranta, iyaye suna da martaba matuƙa da gaske. Kuma kin ga yanzu a halin da ake ciki na san mahaifanki suna cikin damuwa da tashin hankali. Zuwan da kika yi mun tabbatar da cewa ba da son ransu kika zo gidan nan ba, ba kuma su sani ba. To da haka ya kamata yanzu ki fara shiri. Ina so insha Allahu zuwa gobe in samu na mai da ke gida. Duk abin da kike da buƙata Allah ya riga ya haɗa mu da ke. Duk abin da kike ji kina so ko kuma wani abu ne da ya zaunar da ke a nan, ki min bayani, ba abin da ba zan iya miki ba. Na lura kina son mu'amala da mu kuma Allah da ba za a kasa yi miki wani abu ba. Ki shirya zuwa gobe bi iznillahi insha Allahu zan mai da ke gida domin ki samu ki gana da iyayenki komai daidaito.
Gaskiya Alhaji Yaya, ni dai a bar ni a nan, ba zan koma ba. Saboda kai mutum ne da duk wanda Allah ya haɗa ka da shi ba zai so ya rabu da kai ba. A farkon zuwa na akwai abin da ya kawo ni. Kuma bayan na zo sai tunanina ya kuma canzawa. Don haka gaskiya idan ka ga na bar gidan nan to dole ce ta sa.
To na gode, amma ki iya ganewa ko don larurarki ya kamata a mai da ke gida saboda kin ga babu wanda hankalinsa zai kwanta. Amma idan aka mai da su can wataƙila akwai abin da suka sani ana yi miki idan irin waɗannan al'amuran sun taso, ko ba haka ba, sai su baki gudunmawa, ni kuma zan taimaka ko da menene.
Ka tura magana lalurata, insha Allahu ba abin da zai faru, babu wanda zan cutar a cikin gidan nan.
To shikenan, ki dai sake tunani gaskiya saboda ni ma ba zan samu nutsuwa ba. Kin ga yanzu ke ga ki kina nan, ga ƴar uwarki na je na ɗauko ta ƴar garinku, ga halin da ake ciki har yanzu ba mu san inda take ba. Kin ga ba zan taɓa samun nutsuwa ba. Ina tunanin kada a ji cewar na cutar da ita, na ɗauko ta daga inda take kuma gashi na zo na kawo ta kuma an rasa ma inda take. Kin ga akwai damuwa.
Na san ita kanta ‘yar uwata yanzu duk inda take tana nan tana tunanin ka. Kuma ba abin da zai faru, insha Allah za ta dawo.
Allah ya sa mu dace. Shikenan, ki dai sake tunani zuwa gobe insha Allahu sai mu ga abin da ya kamata. Ni dai na ƙudiri niyya insha Allahu duk abin da yake da buƙata wanda ni bai fi ƙarfi na ba ko me shi a duniya zan miki shi insha Allah. Assalamu alaikum.
Sai da safe.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa dangin
Allah shirye ki. Allah ba alkhairi.
Daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Kin san mene, Zulaiha? Wallahi yanzu nan da kika ganni na zauna, ina tunanin rabuwata ne da ke. Kin san yanzu yadda muke tare ki na saba, ba na so in ga a ce wai yau mun rabu ne da ke. To amma ya zan yi? Na san wannan dole ne da sai mun rabu. Amma kin san me zai faru? Duk ranar da na raka ki muka je wurin su Hajiya, zan ce su bar ki ki ringa zuwa mu. Ko da wuni ko kwana haka ki zo ki ringa mu.
Na ce yadda na zo amma dai ban da kwana.
Hau, ka ji wata magana.
Ba dai za mu je ki gani ba? Za ki ce na faɗa. Ai ba sa son tafi ko ina balle yanzu da wannan abin ya faru. Tsorata za su yi ai.
Wallahi na saba da ke. Har ba na son in rabu da ke wallahi.
Yauwa Anty Samira. Dama ni ko ina so na miki tambaya. Tunda na zo gidan nan ni dai ban taɓa ganin kowa ba. Ke kaɗai kike zama a nan gidan?
Ai tunda mijina ya rasu, ni kaɗai nake zama. Ba kowa.
Allah sarki. Allah ya gafarta masa. Kuma baki da yara?
Allah bai bani rabo ni da shi ba. Sannan duk dai wayanda nake zama da su, ko in ce suna zuwa jikina, ni gani nake kamar irin suna dai zuwa jikina da wata manufa ne kawai, shi yasa ban irin saki jikina da su ba. Kin san dai da shike auro ne aka yi daga wani garin aka kawo ni nan. Ni ba 'yar garin ba ce. Sai kuma ɗan business ɗina da nake ɗan mu'amala da mutane. Amma bana zama da kowa, ni kaɗai nake zama.
Allah ya kawo babban rabo.
Amin. Amma idan aka yi aure, saboda ina son in ga na yi aure tunda mijina ya rasu wajen shekara nawa haka nake zaune.
Jibo?
Ina kwana?
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida, ya al'amura?
Lafiya lau.
Guranka na zo.
To.
Na samu labarin an ce ka san gidan da Laure ta tafi a birni. Shi ne na zo ka gaya min inda take in tafi tingan tingan da in je in taho da 'yata.
Ai ni ban san gidan ba. Kawai dai sunan gidan da ta je ne mai gidan na sani. Alhaji Ali Rabiu Ali mai katifa nan ta gaya min zata.
Jibo, dan Allah kar ka yi wasa da hankalina. Ka gaya min mu je da kai ka nuna min gidan tunda kai an ce ka riga ka san gidan. Ka gane shi isa na zo gurinka. Saboda mai gidan shi dama an riga an gaya masa inda ta je. An ce yarinya nan ta tafi aiki. To ni gaskiya ban tura 'yata yin aiki ba. Shi isa nake so mu je ka raka ni in je in taho da yarinya nan. Dan ban aike ta birni aiki ba.
Wallahi ban sani ba. Amma ina ga ki tambayi Asabe tunda ita ta san lokacin da ta tafi.
To yanzu in ban da abinka, inda Asaben ma ta sani ka gani na zo gurinka. Me zai ka ni? Ai sa ta zan yi a gaba mu tafi, mu je mu taho da 'yar uwarta. Eh?
To amma ni yanzu dai kawai labari na ji. Shi wanda ya zo ya ɗauki Zulai a gidan Malam Iro, shi ya shigo garin nan, an ga shigowar motarsa kuma an ga Laure ta shiga motarsa shi ma. To shi ya ɗauke ta. Kuma yanzu ma zancen ma da ake yi, ita kanta Zulai ɗin a gidan Malam Iro a can birnin wai ta ɓata, neman ta ake.
Na shiga uku. Mutumin nan kai dai zuwa zai yi karkarar mu idan ga yashe mana ƴaƴa yana zuwa yana wannan abin da su da ake faɗa menene ma?
Yankan kai?
Shi. Saboda ya ga ba mu da wani gata, ba mu da wannan shi da zai dinga shigowa yana kwashe mana ƴaƴa haka. To na rantse ba zan bar rayuwar ƴata ta salwanta ba. Duk inda take a cikin birni sai na je na nemo ta. Bari in je in samu mai gida.
Ikon Allah. To. Allah ya kyauta.
Wa alaikum salam.
Alhaji yaya, ga ruwa an ce in kawo maka ka sha.
To. Laure, ya kamata a ce mu yi wata magana da ke yanzu. Duba da cewa kowa ya ganki yanzu ya san cewa kin samu nutsuwa kuma hankalinki ya kwanta. Kuma na san aljanun nan na kanki yanzu duka sun sauka. To yanzu kamata ya ce mu dawo maganar. Kin ga ya dace a ce yanzu kuma a zo a fara magana yadda za ki koma gida domin hankalin su ya kwanta.
Mm.
Ki daina cewa ya kamata. Zaman ki a nan ba zan samu nutsuwa ba, musamman idan kika yi la'akari da cewa Zulaiha yanzu har yanzu ba mu san inda take ba. Kuma sannan ke ma ki zo ki zauna a nan gurin, ya kike tunanin abin zai kasance?
Allah sarki. Zulaihat, wai a ce duk baƙin jini irin nata, amma ana son ta ake musamman a nan gidan.
Laure, ai shi ɗan adam yana da kima, yana da kuma da daraja. Allah subhanahu wataala da kansa ya karrama ɗan adam. Ta yaya ba za mu karrama shi ba? Ɗan adam ai abin so ne.
Allah sarki, ni kam ba a so na. Ko ina na je kora ta ake, har da nan gidan. Gashi kullum so kuke in tafi, shikenan tunda ba a so na.
Mu ko kin ga muna son ki, Laure.
Har kai ma kana so na?
Laure, ina son ki mana.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Allah na gode maka da na ji wannan kalmar da nake ta fatan a koda yaushe na ga an gaya min ita, ko da a ce da wasa ne. Amma yau gashi na ji ta daga bakin mutum kamar ka. Gaskiya na yi farin ciki.
Allah ya miki albarka. To ba ni ruwa in sha. Tunda dai shi kika zo kawo min ko?
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce.
Amma Zulaiha, ni a yadda nake ganin ki ga kinan kyakkyawa. Ba kya gani kamar irin masoyanki yadda suka rabu da ganin ki nan za su shiga cikin wani yanayi?
Masoya.
To ai na tabbatar kina da masu son ki.
Haka ne, gaskiya ina da masoyi guda ɗaya wanda nake matuƙar son sa. Shi ma yana so na sosai da sosai.
Zuciya
Kuma na san shi ma idan ya samu wannan labarin ba ƙaramin tashin hankali zai shiga ba.
kar ku bari in ka bari kwance.
A inda nake ma ina fuskantar kamar ana so na. Wannan abun idan na tuna yana ɗaga min hankali. Ina ji a raina, Allah ya sa abin da ni nake zargi ba haka ba ne ba. Saboda idan har abin ya fito fili ban san ya zan tsinci kaina ba. Ni dai fata na abin da nake gani ko kuma nake zargi a raina duk da ban tabbatar ba, kada ya tabbata a zahiri. Sabida idan har hakan ya tabbata, gaskiya ba zan iya kaucewa ba. Idan kuma har na amsa, to tabbas za a kira ni da mayaudariya kuma na ci amanar su, wanda kuma ba na so na kasance ɗaya daga ciki. Amma gaskiya ina tausaya masoyana guda biyu.
To shikenan. Allah ya shige mana gaba. Allah kuma ya zaba miki abin da ya fi mafi alkhairi a rayuwa.
Amin ya Allah.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce. Wanda ya yo kadar ya damƙe amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne mai roɗi.
Wato Zaidu, ba zan gushe ba wajen gaya maka gaskiya. A kullum ina nuna maka kana ƙi. Wato a duniya ba ka da wanda ya fi ɗan uwan nan naka. Ba ka da wanda ya fi shi. Kai ba kai ba, ni kaina ba ni da wanda ya fi shi. A gidan nan daga ni sai shi babu wanda ka sani in ba mu ba. Me zai sa ka dinga damun kanka akan abubuwa irin wannan? A dinga gaya maka abu baka buɗe idanunka ka kalla.
Umma kenan. Ke ba a zamanin nan bace. Ba za ki gane me yake tafiya ba. Ni kuma ɗan zamani ne, kuma na san me yake tafiya. Wannan bawan Allah fa baƙin ciki yake da ni, ido da ido yake baƙin ciki da ni. Saboda haka yana sane yayi kori Zulaihat daga cikin gidan nan saboda ni, yana min baƙin ciki, yana baƙin ciki da ni.
Subhanallahi. Subhanallahi wa iyazu billahi. Wace irin magana ce wannan kake faɗa? To ya fi kowa ɓacin ran barin yarinyar nan wajenmu. Lokacin da aka ce ba ta gidan nan, kaka ga yadda hankalinsa ya tashi. Yanzu ya fi kowa son ta kasance ta dawo wajenmu.
In ji wa? Ta Umma, duk gidan nan ko kuma in ce duk duniya babu wanda ya fi ni son Zulaihat ta dawo gidan nan. Wallahi na fi kowa so ta dawo gidan nan. Wallahi na fi kowa so.
To saboda me ka fi son kai kaɗai ka fi son ta dawo?
Saboda ina son ta kuma ita ma tana so na. Shine dalili.
Tsira tukwici ne mai roɗi-roɗi mai.
Wace irin magana ce wannan? Kai dakata Zaidu, kan in ƙara jin wannan kalma ta fito daga bakinka. Kar in ƙara ji ka ji na gaya maka, ka kiyaye ni ka kuma fita daga ido na a rufe ka ji na gaya ma. Ba na so kan in ƙara jin makamanciyar wannan magana daga bakinka. So ba Game da Zulaiha kan in ƙara ji.
Umma, kar ki ƙara jin wannan kalmar daga bakina?
Haka na ce, haka kuma na faɗa.
Good, shikenan. Abin da nake zargi ya tabbata. Dama ni na daɗe ina wannan tunanin. Tabbas na tabbata yau ba ke kika haife ni ba. Muddin da ke kika haife ni, wannan bambancin da kike nuna yayi yawa, yayi yawa Umma. Wallahi yayi yawa. Haba, haba. Ina so in tambaye ki dan girman Allah, wace ce ta haife ni? Ki sanar da ni wace ce mahaifiyata. Idan kuma tsinto ni kika yi, ki sanar da ni inda kika tsinte ni Umma.
Kai dakata Zaidu, irin wannan maganganun sun yi ƙarfi da kake gaya min. Wace ce mahaifiyarka? Kake so in gaya maka ko? To ka kwantar da hankalinka.
Babu damuwa, zan fita. Amma ina so ku sa a ranku dukan ku ke da shi. Wallahi in na fita abin da zan je na aikata dukan ku sai kun yi da na sani. Kuma shi ma sai na yi sanadin sa ko ya bar duniya ko kuma na ya faru da shi. Kuma kin san zan iya. Kuma yadda na ce zan yi zan yi. Zan tafi za ku gani.
Kaga, dawo zauna, zauna mai ɗaukar. Yaro man kaza. Wace ce mahaifiyarka kake so ka ji ko?
Eh.
To ka buɗe kunnuwanka, ka karkaɗe kunnenka, ka ji abin da zan gaya maka yanzu. Mahaifiyarka dai ko? Kake so ka ji wace ce? Haƙiƙa da kai da Ali duka ‘ya'yana ne. Amma kai ne wanda na haifa. Shi ko Ali ba ni na haife shi ba. Za ka ji ina ce masa baba. Ba ina faɗa ba ne ko don irin karen nan don ɓoye, kawai ina masa haka ne a matsayinsa na mai sunan mahaifina. Shi ne. Abin da ka ji haka ne. Sai ka zaɓa ka gasa. Yaron ya naka.
A'a, me za ki? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaihat.
Wace irin magana ce wannan? Kai dakata Zaidu, kan in ƙara jin wannan kalma ta fito daga bakinka. Kar in ƙara ji, kaji na gaya maka, ka kiyaye ni ka kuma fita daga ido na a rufe, kaji na gaya ma. Ba na so kan in ƙara jin makamanciyar wannan magana daga bakinka. So ba game da Zulaiha kan in ƙara ji.
Umma, kar ki ƙara jin wannan kalmar daga bakina?
Haka na ce, haka kuma na faɗa.
Good, shikenan. Abin da nake zargi ya tabbata. Dama ni na daɗe ina wannan tunanin. Tabbas na tabbata yau ba ke kika haife ni ba. Muddin da ke kika haife ni, wannan bambancin da kike nuna yayi yawa, yayi yawa Umma. Wallahi yayi yawa. Haba, haba. Ina so in tambaye ki dan girman Allah, wace ce ta haife ni? Ki sanar da ni wace ce mahaifiyata. Idan kuma tsinto ni kika yi, ki sanar da ni inda kika tsinte ni Umma.
Kai dakata Zaidu, Irin wannan maganganun sun yi ƙarfi da kake gaya min. Wace ce mahaifiyarka? Kake so in gaya maka ko? To ka kwantar da hankalinka.
Babu damuwa, zan fita. Amma ina so ku sa a ranku dukan ku ke da shi. Wallahi in na fita abin da zan je na aikata dukan ku sai kun yi da na sani. Kuma shi ma sai na yi sanadin sa ko ya bar duniya ko kuma wani abu ya faru da shi. Kuma kin san zan iya. Kuma yadda na ce zan yi zan yi. Zan tafi za ku gani.
Kaga, dawo zauna. Zauna mai da wuƙar. Yaro man kaza. Wace ce mahaifiyarka kake so ka ji ko?
Eh.
To ka buɗe kunnuwanka, ka karkaɗe kunnenka, ka ji abin da zan gaya maka yanzu. Mahaifiyarka dai ko? Kake so ka ji wace ce? Haƙiƙa da kai da Ali duka ‘ya'yana ne. Amma kai, kai ne wanda na haifa. Shi ko Ali ba ni na haife shi ba. Za ka ji ina ce masa baba. Ba ina faɗa ba ne ko don irin karen nan don ɓoye, kawai ina masa haka ne a matsayinsa na mai sunan mahaifina.
Wayyo Allah! Kai! Kuci kuci! Kai! Kai! Wayyo Allah na!
Assalamu alaikum. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baiwar Allah. Me ya faru haka? Ke karya cikin gida kina ta faman tsalle kina ihu.
Sakamakon jarrabawa na ne ya fito, shi ne nake murna.
To amma ai ba haka ya kamata ki nuna godiyarki ga Allah ba. Duk sanda Allah subhanahu wataala ya bawansa ni'ima, to kamata ya gode masa ta hanyar faɗin alhamdulillah ko kuma ki sa goshinki a ƙasa ki masa sujada don nuna godiya gare shi. Kin ga hakan ma zai sake baki dama ki sake miƙa wasu buƙatun naki. Sai ki ga Allah ya biya tunda Allah subhanahu wataala ya ce wala in shakartum la azidannakum wala in kafartum inna azabi lashadid.
Babu komai, insha Allah zan kiyaye. Na gode.
To ba laifi.
To amma kai waye ka shigo gidanmu?
Ni yayanki ne.
Yayana kuma? Ya aka yi ban san ka ba?
To, lokaci zai tabbatar da hakan, za ki gane nan gaba insha Allah. Yanzu dai tsaya. Ina Sadauki?
Baya nan.
Umma ma bata nan? To shikenan. Zan tafi. Idan shi Sadauki ya dawo, ki ce da shi Rabi'u Ali mai katifa ya zo neman sa. Ikon Allah, ashe ma kana kusa.
Kai kuma yaushe ka dawo?
Dawowa ta kenan. Ina ajiye jakata na ce bari na zo na ga amini na.
Allah sarki.
Na yi mamakin ganin ka haka, domin ban ga alamar walwala a fuskarka ba.
To ba haka ba ne ba. Hasali ma dai ina sa ran ganin ka ne zai rage min raɗaɗin da yake cikin zuciyata.
Raɗaɗin da ke cikin zuciyarka kuma? To wannan wani irin abu ne haka?
Yau aka ɗaura auren Atika.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi haka ta faru?
Na gaya maka tuntuni mutanen nan ba za su yi min adalci ba. Ka san idan ba a san ka, ko ruwa ka faɗa sai a ce ka tada ƙura. Wannan ƙiyayya ce suke nuna min ƙarara. Saboda talauci babu abin da baya sa. Kaga kuwa tunda ba mu da shi babu irin wulaƙancin da ba za mu gani ba.
Amma dai ban ji daɗin wannan lamarin ba. Wai me yasa wasu iyayen suke yin haka ne? Duk irin soyayya da ke tsakaninku da Atika? Kai haƙuri abokina. Allah zai musanya maka da mafi alkhairi.
Kai ma kenan da baka taɓa yin soyayya ba ka gane haka.
Haka ne. Yanzu dai bari na barka ka shiga cikin gida. Da daddare na dawo zan zo na gaida Umma. Saboda na shiga bata nan sai wata baƙuwa. Yawwa. Wai Sadauki, wace baƙo ka bari a cikin gida ita kaɗai? Ba kowa.
Ba fa baƙuwa ba ce. Safiya ce, ko baka gane ta ba ne?
Safiya kuma? To ya kai ban gane ta ba?
Ta yaya za a yi ka gane ta? Yarinyar da ka barta tana ƙarama. Domin kai ma bayan ka yi tafiya ta dawo gida daga wajen kakarmu, kaga kuwa dole ne ba za ka gane ta ba.
Allah sarki, girman ɗan mutum ba wahala. Shikenan, ka shiga kawai sai daren. In na dawo insha Allah zan zo mu gaisa.
Assalamu alaikum. Safiya. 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 Safiya.
Yaya.
Bacci kike ne?
Sannu da zuwa, yaya.
Yawwa, ina Umma take?
Ta je barkan ƴar gidan Hajiya Wali Suwaiba. Ta haihu.
To ko za ki je da Allah ki kira min ita.
To, amma yaya, lafiyanka kuwa?
Lafiya ne. Ki je ki kira min ita, za mu yi magana da ita.
Wani daga cikin abokanka ya zo.
Eh, Rabi ne, yanzu yana fita muka yi kacibis da shi a waje.
Amma yaya, don Allah wani wanda ya zo, waye shi daga cikin abokanka?
Ikon Allah. Shi da tambaya, ke da tambaya. Wannan wani irin abu ne haka? Kin ga, ki je ki kira min ita, in kin dawo kuma menene gaji.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baka tafi ba kenan.
To ban tafin ba kenan. Na ɗan tsaya ina wani abu a nan.
Na ga yayan ma ya dawo. Yana gida.
Haka ne. Amma dai ba zan koma ba yanzu saboda zan dawo da daddare insha Allah. Ke yanzu ina zaki je?
Zan je in kira Umma ne.
To ko raka ki?
A'a, ka bari. In ka dawo da daddare ka zo ka. Ka ga yaya yana cikin wani irin yanayi ko?
Gaskiya ne. To shikenan. Ba damuwa. Am Safiya.
Ya aka yi ka san sunana?
Ha. Ta ya ba zan san sunanki ba? Kina ƙanwata. Wani saƙo da nake so zan tambaye ki akai.
Wace irin tambaya? Ka bari sai anjima.
Shikenan. Sai kin dawo. Safiya. Ki yi haƙuri, ban san na kira sunanki ba.
Kirana kake ne?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sadauki. Kai! A'a, ya haka? Kai Sadauki. Lafiya kuwa na ganka ka zo ka zauna ka yi zugum a nan gurin?
Ba komai, Umma.
Haba Sadauki, ai ni dama na san za a yi haka. Ni na san sai an yi haka. Ta ya za a yi a ce ka shirya ka tafi ɗaurin auren yarinyar da kake so bayan an riga an bada ita a gurin wani? Ai dole ne ranka ya ɓaci. Tunda dai ka san zuwanka gurin nan ba zai sa a fasa ɗaurin auren nan ba. Kaga ko ai ɓacin rai kai ka saiwa kanka ko?
Umma, ni fa ba wajen ɗaurin auren nan na je ba.
Sai ka rungumi ƙaddara, ka yanke wa kanka wani tunanin da zai iya cutar da kai ko? Kaga ya isa. Manta da su kawai, dan ni yanzu ma zancen da nake maka da wani albishir ɗin na zo maka mai daɗi kuma.
Albishir kuma?
Ba dai ƙaryar kuɗi ake ba? To mu ma in Allah ya yarda Allah zai bamu wata damar da tafi wadda suke hange. Saboda mu ma kwanan nan za a sa mu a layi a riƙa lissafi da mu in mun wuce a nuna mu. Ai yanzun nan da na je gidan Barka nake jin labari ashe yaron nan Jabiru ɗan wan babanku ya dawo daga ƙasar waje. To shine muna fitowa daga gidan Barka ban yi ƙasa a gwiwa ba. Kawai muka tafi in gaya maka aka je aka yi mishi sannu da zuwa. To babban abin albishir ɗin shine ashe tun tafiyar shi ƙasar waje tun kafin ma ya tafi dama mahaifin ya riga ya ce yarinyar nan Safiya zai aura. Ba dan komai ba dan a ƙara raya zumunci.
Wace Safiyar kuma?
Yo wace Safiya kake da ita banda ƴar uwarka? Safiya ta nan gidan mana. Wai ina Safiya? Ina Safiya ne ni?
Ai ita na tura ta kirawo ki.
A'a yo ni bata same ni a gidan Barka ba. Ai ni daga gidan Barka can nayi wurin sanda zuwa. Shine kuma daga zuwa na kaga na samu wannan albishir din mai kyau wanda mu ma nan gaba kaɗan Allah zai samu a cikin inuwa.
Ni fa Umma, gaskiya ba na farin ciki da wannan albishirin naki. Hasali ma ƙara dugun zuma mun zuciya yi akan abin da yake damuna a yanzu. Domin in dai saboda arzikinsu ne ake so a haɗa aurensa da Safiya, gaskiya ni ba na na'am da wannan al'amari. Umma, kada fa ki manta lokacin da babanmu fa ya kwanta rashin lafiya, mutanen nan fa babu wanda ya kula shi, hatta kuɗin da za a kai shi asibiti ko a nema masa magani fa babu wanda ya kula ya bayar. Sai bayan ya mutu kuma aka zo ana wani dafe-dafen shinkafa na kinibibi saboda kada a ce ɗan uwansu ya mutu ba su kula da 'yan zaman makoki ba. Sai yanzu kuma da suke da buƙata a wajenmu sannan za su zo suna wannan magana. Ni gaskiya ba na na'am da wannan al'amarin.
Kaga kar ka damu. Duk na san abin da kake rayawa a zuciyarka. Kana tunanin lokacin da mahaifinka yake raye ba su yi mishi komai ba ko? To ai yanzu gashi sanadiyar yar uwarka mu ma Allah ya kawo za mu ɗanɗani roman arzikin to kuma ba shi kenan ba. A'a.
Umma, wai dan Allah Safiya me ta rasa ne da kike neman lalle lalle sai kin yi auren jari da ita?
Sadauki kenan. Wannan fa abin da ya riga ya faru ne a baya kuma ya wuce. Saboda haka mu magana yanzu muke yi ba fa da ba. To kaga kuma wannan abin da ya yi fa yana fa so ya gyara kuskuren da ya yi ne a baya. Shi ne kawai ba fa wani abu ba. To ka gani don haka sai nake gani sauƙi ne ya zo mana daga Allah. Yarinyar nan idan muka aurar da ita gidan arziki mu ma fa sauƙi ne ya zo mana.
Kuma shi wanda kike magana akan nasa ba a san irin munanan halayen da ya dawo da su ba garin da ya je karatu.
Kaga dakata Sadauki, naga kana nema ka furta mummunan kalma akan wannan al'amari. A'a, ‘yar uwarka ce fa, kai kanka ba za ka taɓa so a ce wani mummunan al'amari ya samu a kanta ba. Me yasa kake irin haka ne? Saboda kawai kai ka samu matsala a naka neman auren shine yasa kake nema ka yi wa ‘yar uwarka baki? To wallahi ka in sake ji ka furta wata magana akan wannan al'amarin. Na gaya maka. Na san magana kenan. Wa alaikum salam ya albarka ga ta nan ta dawo.
Umma, ina kika shiga ne naji ina ta bulayin neman ki?
In banda abinki ai ba a gidan barkan nake ba, wucewa ne na tafi gidan wan babanku.
To, Umma kin san me ya faru?
A'a.
Bari ki gani.
To, ina jin. Ka zo in gani menene? Kaga ka cire wannan magana a ranka Sadauki. Wannan abu ya riga ya wuce an gama shi, ni dama na san shi ne a zuciyarka har yanzu.
Na ci jarrabawa ta 100 bisa
Ye? Alhamdulillah ya albarka. To kin ga wannan shine burinmu na farko kuma ya cika. Kin ga ke ma kanki yanzu ba wanda zai miki zarra akan turanci.
Umma, kamar yaya?
Me kike tunani takarda ta yi kyau? Turanci abin su za ki riƙa yi yan nan tashi mu je an karanta miki na biyu. Wallahi Sadauki ka kiyayi kanka. Na rantse da Allah bakin ciki ba shi da daɗi. Na gaya maka. Yau mu ma layi za.
So da kulawa.
Gaskiya kin masa tsufa.
Wannan ai ba su wuce sa'anni ba da ita da ƙanin nawa.
Ashe ke yaron da kike ma magana a kansa, ashe ba zawari ne ma?
Na ba da kwana 10. In har ba a biya ni kuɗin hayan gidan nan ba, to sai dai ku nemi wani gidan zaman.
Ai ni ya kamata ka fara gaya wa cewa ka samu aiki. Ba wai sai dai in ji a cikin gari ba, bakin jama'a. Da haka sai ka samu aiki.
Ana yi a zuciya ya fi daɗi, ki riƙe ni kar ki sake zuciya.